Gurin ka ya cika, ka duba ga matasa na su Abibi zazzaune. Allah ya kawo nan sabon sabon. Malam Abibi, me za ka faɗi dangance da wannan mulkin na Baba Buhari?
Dangance da mulkin na Muhammadu Buhari, mu dai mun riga mun tura mota ta kai ga kwalta Dunlop. Dunlop ɗin ashe na Goodluck na. Yanzu mun kawo cikin, ina ganin hurumin daji, ba gaba ba baya. Nan inda muke rame can gaba su babban yaya.
To wai kana ganin yanzu
Magabatan ba ka san an ce abin da babba ya leko, yaro ko ya hawa tsauni ba zai gano shi ba.
Wannan haka yake.
Manya sun yi mana bayani tun farko, mun haka kamar cewa wancan lokacin mulkin da yi na soja ne, yanzu kuma demokuraɗiyya ne. Zuciya ta za ta iya sauya, kuma 'yan majalisu da sanatoci sa iya taka mai birki. Ashe abin ba haka ba ne.
To.
Ko ba haka ba?
To Allah ya sauka.
Saboda Kaga in bera da sata da dama da dawari, su ma sanatoci da 'yan majalisu ya kamata mu dan tabo su, saboda tsoho ya bakin gwargwado ya yi.
To malam baban gida, salamu alaikum. Kamar kai wata magana mai harshen da mu na cewa in bera da sata da dawa da wari, me kake nuhi akan haka? Shin kana ganin ku kuna da laihi ko a'a shi Buhari ɗin na da laihi ko da 'yan majalisu ne kake?
To shi ganin lahi 'yan majalisu da sanatoci ta kwam, saboda su aka zaɓa aka tura, sun ma Buhari lahi, saboda a arewacin Najeriya ya adalci gwargwado Buhari ya gwada kwatantawa, saboda ni mulki hannu shaliti ya nuna kujeri ya ba 'yan arewa, amma ya zanna banza. Yanzu tun da ya magana canjin kuɗin nan, gashi nan suna ta hitowa da su, sun rube sun lalace. Su ba su ci ba, ba su ba makwata ba, ba su ba 'yan uwansu ba, wahalci.
To malam Abibi, amma abin da nake duba da cewa kamar yanzu kana ganin akwai wanda naka.
To gabaci sai dai mu gaba ɗaya mu roƙi Allah subhanahu wataala, shi bin na gaba bin Allah. Yan aka ga abin da ba daidai ba, wanda suke gaba da mu idan suka kira mu suka ba magana, mu ma za mu diba mu kwatanta mu gani. Amma dai bin na gaba bin Allah, amma a gidan mutum ai shine
To wai abin da nake ma magana akai, kana ganin wai wannan mulkin da yake magana akai cewa kamar lahin sanatoci ne, shi kana ganin shi Buhari idan ya yi niyya ta alheri dangance da talaka ne, bai san hanya wadda zai bi ba wadda za a iya gyara ko da sanatocin ba su so ba?
To babban abin da muke dubawa akan shi shine ga wannan season ɗin mulkin, idan aka tuntuɓa cewa za a yi aikin alheri, yana da wahala shi kawo, amma in aka ce za a kulla abin da a shari da kaji raɗe raɗe, abin nan sai ya faru.
Gaskiya ne.
Yanzu misali kamar irin magungunan nan na polio da aka cewa ana bi gida gida ana zuwa ana ba, gashi an cika abin nan ɗin mutane, an abin nan an saki an kuɗi kalilan wa'yansu wuraren, wasu an ɗauki matan mutane hotuna da sauransu, abin yaƙi. Daga ƙarshe abin da nake biyowa bayan su, kaga su wayannan mata yaran da ake ba abin nan, za a ga a yaro an ba shi polio gaba ba sani ba, yana ganin kamar ko da biri ta da antamina aka haɗa ana sa cikin polio. Sai ga yaro da ya yi wa ya fara hita, sai ga kana mai magana ba yaji, da ya girma da ya dan fara tasa sai shi gashi, sai ya zo zaro don ya mai su a kasan bore bore. Kaga shi muna ganin kamar shaida ko da biri ta, amma dan aka ce gida guda, kowane gida an sayar da kai, amma duk da shingen gada ake ce ma gidan sauro nan cikin gari ne, akwai wuraren da an ka ba su wurare aka ba da.
To ba damuwa malam baban gida, mun gode. Allah yadda zamu je hutu rabin lokaci, Allah yadda zamu sake tuntuɓar ka nan gaba. Mun gode, wassalam. Zamu.